الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis, 22 ga watan Almuharram, hijar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Sunanu Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi Asar Makandi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, a inda Mala yake mana bayani dangane da babin da ake suka da zargi dangane da mutumin da yake neman ilimi ba don Allah ba, sai don wata manufa, manufan ko kowace iri ce a wannan rayuwa ta duniya, wanda ya jefa kanshi cikin wannan haɗari, to muna fatan Allah maɗaukin sarki ya fidda shi. Za mu tashi lamba hadisi na 389, inda al'imamu Darimi ya ce: akhbarana Ubaidillahi buna Abdulmajid haddasana Huraizun an Habib buna Ubaidillah an Habib buna Ubaidin qala kana yuqalu ta'allamu al-ilma wantafi'u bihi. Habib ɗan Ubaid ya ce, kana yuqal, an kasance ana masu wa'azi, ana nasihantar da su da cewa su koyi ilimi, sannan ilimin da suka koya su tabbatar da sun ci moriyan wannan ilimin. Abun mamaki da kuma abun kunya ga al'umma, duk mutumin da ya carab da irin wannan hadisin ko asari, idan aka ce wantafi'u bihi, a tunanin shi shine ka yi amfani da ilimin addini don ka samu kuɗi, don ka samu aikin gwamnati, ko ka samu kwangila, ko abin da ya kama da haka. Dama annabi ya zo duniya samun ma mutane waɗannan abubuwan ne. Wannan shine manufan Alkur'ani da sunna. Abin da ya zama shine riban kafa, yau an rikidar da shi ya zama shine asali. Za a zo a zaunar da kai, wai ana nuna maka wai har yau an ƙi maka arziki. Dama wane ke arzikin ko Allah? An ƙi a samun maka da kaza. A lokacin an gama ɓata tauhidinka duka, kai baka san me kake yi ba. Akwai wanda zai iya maka wani abu wanda ba Allah ba ne? In akwai shi kuma mu gan shi. Ku daina bari ana mai da ku sakarkaru. Kuna gane wannan da kyau? Abin da ake nufi da cin moriyan ilimi shine abin da dattijan arziki ya faɗi cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Idan kuna karatu kuna aiki da ilimin da karatun ko hadisin ko ƙur'anin ko fiƙihun yake karantarwa, to duk abin da kuke nema a rayuwar duniya Allah zai muku. Ku tafi sannu kuma ku bi ƙa'idoji na shari'a, ba abin da Allah madaukin sarki ya gagare shi.
Amma ka yi karatu an cika duniya da ce ma shehi, amma sallanka bai nuna cewa ka yi karatu, azuminka babu karatu ciki, mu'amalanka haka, maganganunka da huɗanka, duk waɗannan ba sa bayyana cewa akwai ilimi a ciki. To ka yi karatu baka ci moriyan karatun ba. Allah shi kiyaye. Wala ta'allamuhu litijammalu bihi. An kasance ana yi masa gargaɗi da nasiha, in ji Habib ɗan Ubaidin, cewa kar ku nemi ilimi don ku yi kwalliya da shi. A riga ce maka sheikh, ana ce maka malam, alaramma, ustaz, kana tafiya kana ƙobaro-baro, kana doro. Kakka nemi ilimi don wannan. Mun gano wannan? Ba nemi ilimi don kwalliya da mukamin shi, don kwalliya da wata daraja, ballantana kuma wanda ma bai da ilimin ya koma yana cika bakin yana da. To kakka nemi ilimi don wannan. Fa innahu yushaku in tala bikum umur. Mala ya ce an kasance ana gargaɗar da su da cewa lokaci ya yi dab da a ce rayuwa za ta yi muku tsawo, an yi tajammala dhul ilmi bi ilmihi. Za ga masu ilimi sun koma suna kwalliya, suna alfahari da cika baki da ɗan abin da suka samu na karatu. Lokaci zai kusa da za ka ji irin waɗannan barazana da irin wannan kakaci da korototo da cika baki na karatu dai, karatu dai, karatu dai. Kama ya tajammalu zulbazza bi bazzatihi, kama yadda za ka ga mutumin da ya kwalliya ya sanya aska kaza, ko ya sanya mai sarfani iri kaza, ko ya saka shadda ko leshi ko kaza, yana barazana da takama da cewa ya zuba kwalliya da ado. Haka za ka ji 'yan ustazai sun zo suna ta barazana da mun yi karatu, muna da sani, mun fahimci kaza, mun yi kaza. Ya ce lokacin da wannan bala'in zai zo ma al'umma yana da. Kun gano wannan da kyau ko? Kamar yadda muka sha bayyanawa, duk abin da ka ji an ce nan gaba zai zo, to sharri ne. Kamar yadda Annabi ya ce za a samu wasu mata za su bayyana da tufafi amma tsirara suke. Kun gano wannan? Ga tufafi amma tsirara suke. Ya ce shi bai gansu ba, kuma nan gaba za su zo. Haka ya gaya masahabai cewa in ɗalibi kumul umar, muddin rayuwa ya muku tsawo, fasa ya ikhtilafan kathira, za ga saɓani mai yawa. Kenan duk abin da aka ce nan gaba zai zo, to wannan abin sharri ne, domin yana daga cikin alamatul ƙiyama. An gane? Yanzu baka jin irin yadda ustazai suke alfahari da ɗan abin da suka samu, wanda da za ka sa shi a tafin hagu ka hure shi watsewa zai yi. An gane wannan da kyau ku? Yanzu da Allah ya taimake su a ce sun haƙura, sun sami ilimin da ya kamata, sun san irin waɗannan asaran, duk irin wancan hayaniyan za su yi. Ba wannan shine barazana da ya farmaki addinin Musulunci zamanin Al'imam Al-Hassan al-Basari ba? Al'imam Al-Hassan al-Basari, saboda ilimi da karɓuwa da farin jini cikin al'umman shi, har ce mashi ake sayyidu tabi'in. An mai tambaya dangane da aƙidan Khawarij da suke cewa duk mutumin da ya aikata zunubi, to wannan ya zama kafiri, wajibi a kashe shi, kuma in ya shiga wuta ba shi ba fita. Da kuma aƙidan Murji'a da suke cewa zunubi bai tasiri in dai da imani, in dai mutum mumini ne, to duk laifin da ya yi to bai da matsala, wannan kawai ya jira ya mutu, kawai zai shiga aljanna a bulus. Kaga wannan kishiyan wancan ne. An tambaya al'imam dangane da ma'anan wannan kuma ya fayyace wace ce aƙida ta ƙwarai, sai ce sai an tsaya an yi nazarin nusus da suke kafa hujja da su.
Domin wajibi ne, khawarij suna ɗibo hadisai ne da ayoyi da muka sani ai muke ta'ammuli da su, ba wasu hadisai ne da ayoyi suka zo da shi daga gidajensu ba, wannan na annabin ne. Su ma waɗannan murji'an ai na annabin suke ɗibowa suke ma wannan ta'addancin. To yanzu ya za a yi? To sai al'imam al-Hassan al-Basari sai ce zai nazarci waɗannan dalilan, ya zo ya dirasa a kan adillan tukuna, sannan daga baya sai fitar da fatawa ta ƙwarai. Kawai sai wani matashi daga cikin ɗaliban shi sai ya tsalla kawai sai ce, a mu mun riga mun sani, kawai muna da fahimtar da ya fi naka malam. Ai kawai a ce manzilatun baina manzilataini, duk wanda ya zunubi to yana ɗaya daga cikin matsayi guda biyu ne kawai, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba, yana wata aji ko yana wata jaha ko yana wani tudu tsakanin imani da kafirci. Kaga ya baro khawarijanci bai ƙarasa murji'anci ba, wannan shine mu'tazila. Hassan al-Basri ya yunkura zai dakatar da shi akan wannan, sai ce ana mai hassada ne, an ga yana da fahimtar ilimi. Sai ya janye jiki da 'yan tsirarin ɗaliban da suka mara mai baya, sai suka koma gefe can a ƙuryan masallaci a jikin wata dirka. Daga lokacin sai aka fara kiransu da mu'tazila. Kun gano wannan da kyau ku? Ku karanta littafin Alfarqu Bainal Firaq na al-Baghdadi da littafin Al-Milal fi Nihal wal Ahwa'i wan Nihal na Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na al-Imam Ibn Hazm, da kuma Al-Milal wan Nihal na Shahrastani. Duk waɗannan a taƙaice suna ciki. Wannan shine bala'in da ke haifuwa ya duro ma al'umma, ya ragargaza al'amuransu baki ɗaya. Bayan da Hassan al-Basri bai yi ya fahimtar da su ba, ba su fahimta ba. Wannan abin da ya faru da al'imamu Hassan al-Basri shine exactly abin da ya faru da Annabi Musa. Kun gane wannan? Ƙaruna ɗaya ne daga cikin mutanen Annabi Musa, a cikin da'awan yake, yana daga 'yan majalisan ƙoli. Allah da kanshi ya ce fabaga alaihim, sai masa tawaye, dare ɗaya kawai sai ya ɓalle. Bayan da Annabi Musa bai yi da shi ba, bayan da jama'an gari ba su yi da shi ba. Mun gano wannan? Kuma sai ya zama ba waɗanda Ƙaruna yake cutarwa sai Annabi Musa da jama'an shi. Za mu ji wannan a gaba. Haka Samiri ɗaya daga cikin 'yan da'awan ne. Lokacin da Annabi Musa ya tafi an so a taura, a lokacin ne Samiri ya ɓalle. Kun gano wannan da kyau ku? Har ma ya koma bai da abun suka sai Annabi Musa, a inda Allah ya ba mu labarin cewa yana faɗi cewa haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ai Musa bai da fahimta ne, bai ganewa ne. Ai wannan shine Ubangijinmu kuma ubangijin shi, amma kaga ya falla daji can ya je neman wani Ubangiji wanda bai ma san shi ba. Kuma sanda Annabi Musa ya dawo ya ma ƙaro ya ma Samira magana, kowa san irin tsiwon da ya mashi. Basurtu bi malam ya busiru bihi, ni na gano abin da baka gano ba, ina da basiran da kai baka da ita, ina da fahimtar da baka da shi. Wannan ya sa faqabattu qabadatan min asarar rasuli fanabastuha. Ƙarshe dai ce wa kazalika sawwalat li nafsi, haka muka ga dama mai kawai. An gane wannan? Ita ma wannan tana tafa gaba. Duk waɗannan sai an fitar da bala'o'in da ke cikin waɗannan abin da suka haifar zamanin annabawansu, sai mu alaƙanta muku da abin da ya faru zamanin annabi da sauran waɗanda suka yi mada'awar annabi zagon ƙasa, har zuwa bala'o'in da ke cikin waɗannan zamunna, domin ku fahimci cewa duk garin iri ɗaya ne. Ina fatan kun gane wannan da kyau. Shi yasa ku nemi ilimi, ku ci moriyan ilimin, kar ku bar ilimi ya zame maku abin kwalliya da ado Abin cika baki da alfahari. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. A cikin isnadin wannan asari, al'imam ad-Darimi ya ce akhbarana Ubaidillahi bin Abdulmajid, Malai ce Alhanafi Abu Ali Albasari min rijalis sitta. Wannan malami yana daga cikin waɗanda ke ruwaitan hadisan malamai shida. Ya ce haddasana Huraizu bilha'il muhmala wa akhiruhu zai wa huwa Ibnu Usman ar-Rahabi Ashami al-Himsi, mutumin Sham ne, ɗan garin Hims. Ahadul athbat fil hadis, yana daga cikin ƙwararru fitattun malamai a hadisi. Illa annahu rumiya bin nasabi, sai dai an zarge shi da aƙidan nasibanci. Yuqalu, an yada a gari cewa kana yanalu min amirul mu'minina Ali ibn Abi Talibin, wa yana cin mutuncin Sayyidina Ali. Fawada minhu lizalika, wannan yasa sai malamai suka nisance shi. Wa qad qila annahu tabarra'a min zalika, da aka bincika gano kawai jifa ne, wai sai aka ce wai ai tuba yayi, waraja'a wa taba, kuma ya janye wancan soke-soken ya tuba. Malai ce wallahu a'lam. Rawalahu al-Bukhari shay'an, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito dan abu kaɗan daga wajen shi. Wata jannaba Muslim hadithahu, amma al-Imam Muslim ya nisanci hadisin shi fi sahihihi, a cikin littafin shi as-sahih, bai kawo hadisin shi ko ɗaya ba. A cikin isnadin ya ce an Habib bin Ubaid ar-Rahabi, kunyatuhu Abu Hafsin al-Himsi, wasaqahu al-jumhur wa hadisuhu inda al-jama'a suwal Bukhari. Shi kuma wannan da ya ba mu labarin cewa an zaunar da su ana jan kunninsu dangane da neman ilimi da cin moriyan ilimin da neman ilimi ba don kwalliya da alfahari da cika baki ba, sai dai a nemi ilimi don Allah kaɗai. Aka ce dukkanin malamai sun ruwaito hadisin shi amma ban da Bukhari. Kun gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To a cikin hadisi yake cewa zulbuzza shine riga da muka yi bayani ko almata. Malai ce duk wani irin tufafi, siyab ne ko mota ne ko gida ne ko menene dai, yadda ake alfahari da kadarori, haka za a koma ana alfahari da me? Da ilimi. Ilimin da zai sa maka tawalu'u, ya danne ka ka bi Allah, ya sa maka natsuwan zuci. Ilimin da zai sa a zamanin da idan ga malamin da ke karantar da gari duka aka ce ala gafarta malam, sai ce mi? Sai ce almajiri. Saboda wannan shine abin da ilimi ke karantarwa. Idan ka ga girman kai da ɗagawa da ujubu, to akwai jahilci a wajen. Kun gano wannan da kyau ku? Domin wannan shine ɗabi'an Fir'auna, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, sai ce zulman wa uluwa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malai ce haddasana Nu'aym ibn Hammadin haddasana Baqiya an al-Ahwas ibn Hakim an abihi qala sa'ala rajulun an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an ash-sharri faqala la tas'aluni an ash-sharri was'aluni an al-khairi. يقولها ثلاثا ثم قال ألا إن الشر الشر شرار العلماء وإن خير الخير خيار العلماء. Wannan hadisi al-Imam Darimi ya ce haddasana. Kun gane wannan? Wannan kun lura al-Imam Darimi yana isdarin hadisin shi da akhbarana. Kun gane wannan?
Yau sai ce haddasana Nu'aym bin Hammadin al-Marwazi al-Hafiz. Kun gano wannan? Ya ce anal Ahwas bin Hakimin, mala ya ce Ibn Umair al-Ansi al-Himsi sami'a Anasan fi ma qalahu al-Bukhari warawa wara'a Abdullahi bin Busrin. Shi wannan malamin ya ji karatu wajen Anas, kenan tabi'i ne kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya faɗi, kuma ya ga Abdullahi dan Busur cikin sahabbai. Dukkanin malamai sun ce mutum ne mai rauni. Al-Imam Dara Kuɗin ya ce yi utabaru bihi idza haddasa an thiqa, ana karɓan karatun shi in malamin da ya karantar da shi amintacce ne. Kun gano wannan? To wannan ruwayan ya ce an abihi, daga baban shi. Waye baban nashin? Suka ce huwa Hakimu bin Umair al-Himsi al-Abid, addadahu fi tabi'in. Shi mahaifin nashi yana daga cikin tabi'ai. Wa hadisu huna min qubailil mursal, hadisin shi nan hadisi ne mursali saboda baban shi ma tabi'i ne. To ya kamata a san sahabin hadisin. Qala Muhammad bin Aufin shaykhun salih, mahaifin nashi mutumin kirki ne. Kaga hadisin ya miƙe kenan, sai dai matsalan hadisin irsali. Wa qala Abu Hatim la ba'sa bihi. Wa amma qawl al-Hafiz fi at-Taqrib saduqun yuhim, saduqun yahimu, mutumin kirki ne sai dai yana dan samun wahami. Fa fihi nazar. Malai ce wannan hukunci na Ibn Hajarin ba daidai ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ci an yi bayani a wani wajen ba nan ba. Qawluhu sa'ala rajulun lam aqif ala ismihi. Malam mai sharhi ya ce ban san sunan mutumin ba. Kun gane? Lakin ya hatamilu an yakuna Huzaifatu ibn al-Yaman. Kaga shi yasa malam da yake ƙwararren malamin hadisi ne bai ce hadisin mursal ba, sai ce qubailul mursal. An gane? Domin ana hasashen wanda ya karantar da wannan batabi'an sahabi ne. Kun gane? To malamai sai suke ganin ba kowa ba ne, Huzaifa ne. Fa fi sahih, hadith ya zo cikin Bukhari min hadisihi, a hadisin da Huzaifa ya ruwaito cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallah, mutane suna tambayan Annabi an alkhairi, dangane da abin da ya shafi alkhairi. Wa kuntu as'aluhu an sharri, ne kuma sai na zama ina tambayan Annabi sharri, mukhafata an yudrikani, tsoron kada sharrin nan ya riske ni. Mun gane wannan da kyau ko? To wannan mutumin ya tambayi Annabi an shar, me sharri? Faƙala, sai ce la tas'aluni an sharri, ku daina tambaya na kullun kullun sharri sharri ne. Was'aluni anil khairi, ku riƙa tambayan alkhairi. Ya ƙulu ha thalasan, sau uku Annabi ya gaya masa haka. Sun maƙala, sannan ya ce ala, ku saurara, inna sharra sharri, sharrin da ya fi kowane sharri sharri da illa, shirarul ulama, shi ne a samu ashararan malamai. Me yake nufi da ashararan malamai? Bayani na tafi. Wa inna khairal khairi khiyarul ulama, mafi alkhairin alheri kaf su ne zaɓaɓɓun malamai na gargari cikin bayi. Me yake nufi da khiyarul ulama? Bayani na tafi shi ma. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To mu koma cikin sharhi. Mala yake cewa lafzul Bukhari fi alamatin nubuwa min as-sahih, lafazin al-Imam al-Bukhari da ya zo a cikin as-sahih a babin da ke bayani akan alamomin annabta, wa yahtamilu an yakuna sa'il huwa Mu'az ibn Jabal. To zai yi wanda ya zo yi wannan tambayan da aka yi ibhamin sunan shi a can, to Mu'az dan Jabal ne. Faqad rawal Bazzar fi musnadihi min hadis Malik bin Amir an Mu'az bin Jabal qala Ta'arradat aw qala tasaddaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa yatufu bil baiti. Yace na girshi annabi lokacin yana tawafi. Fa qultu ya Rasulallah, sai ya ce ya manzan Allah, ayyun nasu sharrun, cikin mutane wa ya fi kowa sharri? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ce Allahumma gufran, Allah ka yafe. Sal anil khairi, ka tambayi alkhairi, wala tas'al anil sharri, kar ka riƙa tambayan sharri. Yanzu ɗaliban ilimi ka je ka same su, banda sharri ba abin da ke bakinsu. Abin takaici, ƙosawa suke yi a ba su labarin ɓatanci, a yi ƙarya dai, a yi sharri. Wannan shi ke bakin ɗaliban ilimi ƙaɗiba, Allah illa man asimahullah. Ba za ka taɓa jin suna ba yaɗa alheri ba, sharri kaɗai ke bakin su, kuma malaman ne ke ɗora su a kai. Mun gane? Sau da wayan sun yaɗa sharri, malaman suna sa ran a ƙarƙashin nan za su samu kuɗi, za su samu suna, za su samu ɗaukaka, za su samu kaza. To sai su baza ɗalibai suna yawo da sharri da ɓatanci, abin da ma anzalallahu biha min sultan, ƙarya ne tsagwara. Kuma kun sa abin mamaki, wallahi duk yanda mutum ya shekara yana da sharri ko, wallahi shine a ƙasa, don sai ya taɓa ƙasa ƙarshe. Abin da ke buwaya ya tabbata wallahi gaskiya ce kuma alheri ne. Kuma ka san sharrin yaɗa ɓatanci shine in ya juyo kanka, to ranar ne mutum zai sha mamaki. An gane wannan? Kuma wallahi sai ya juyo, kuma ma ya ma fara. Shi sa dole ne mutane zama mutanen kirki. Duk wani sharri ku daina yawo da shi. Za ga mutum ya wanke kafa ya je ya zauna awa ɗaya, ba abin da yake so a gaya mai sai sharrin wani. Shi abin da yake so ya ji kenan. Ba zai iya ba da minti 10 ya tambayi alherin wani ba, shi sharrin yake nema. Duk wannan abubuwan ba zauna an karantar da su ba. An mai da yaran mutane sun zama 'yan oda, ba abin da ke tunaninsu sai irin wannan ɓatancin. Kuma ka je ka binciki ɗaliban ilimi kaf, wanda suka fi kowa korototon mu ne 'yan sunna, ko korototon mu ne 'yan salafiya, ko ma 'yan waye, ka je ka bincika wannan hayanin ke kansu. Zai wahala ka ji alheri a bakinsu. Malami zai iya kwa shekara 10, 20 da 30 da alheri kawai yake yi. Amma yau idan wani kuskure na zargi na ƙarya ya taso, za ka ji da malaman da ɗaliban shi za su yi ta talla. An gano wannan? Wannan shine abin tallansu. Idan ka ce to wai tsakaninku da Allah wannan abin da kuke talla wai mai fa'idan shi addini? To ai an karar da mutane ne, ai a wayar da kansu. Baka iya wayar da kansu kan alheri ba tintini na al'umma sai sharri yau. Sharri kawai ka iya. Kun gano wannan? Kuma da za a bi diddiki ko sai a gano ƙarya ma yake gaya mutane. Zai gano ƙarya ne saboda kawai ɗazu ne fa wani ɗan da shiga wacce algafata ka fa ji abin da ke faruwa. Kawai shi kenan, shi dama abin da yake nema kenan, wai bincike kenan, masu neman current affairs. Kun gano wannan da kyau ku? Ɗazu ne fa wani ya gaya mai fa, ɗazu ɗazu. Shi ma ya yi browsing ne ya karanta, bai gane turancin ba, kuma da Hausan ne abin ya haɗe mai, kawai shi ke ne ya gaya mashi. Ko kuma ya wuce wajen wani mai shayi ko wani mai indomi ya ji ana faɗi, shi kenan shi kuma da yake wawa ne kawai an gaya mai, kawai shi kenan sun yi bincike. Kawai sai ɗana mutane waɗannan ababe gaba ɗaya. Daga baya in ya gano ƙarya ne sai switching daga hankali ya yi tasalluli kamar yadda maciji ke fita cikin saɓon shi, sai ya janye bar matsalar. Kuna tsammanin wannan abin zai wuce ne? Kuna tsammanin Allah zai yafa wannan ne? Kuna tsammani bayi mutum in mai faɗin magana sakare ne, mai sauranta ma sakare ne? An gaya maka wawa da ya ba da lokaci yake jinka mahaukaci ne shi. Kowa ya natsi ya san me yake yi. In za ku nemi alheri ku faɗi, ku nemi alheri ku faɗi. Kuma billahi azim duk mutumin da ka ɗaga a duniyan nan alherin shi ya fi sharrin shi yawa.
Kawai dai baka sani ba ne, saboda sharrin aka bakka da shi. Inda za a buɗe maka ajin alherin ko sai ka yi istighfari. Duk mutum in dai musulmi ne, wallahi alherin shafi sharrin shi yawa ko waye. In ko aka waye gari musulmi sharrin su yafi alherin su yawa, to ku saurari kiyama. Dan Allah ba zai bar duniya ba, dan kiyama ba ta tsayawa illa ala shararul khalqi. Kawai mutane ba ku yi karatu ba ku san komi ba, ku riƙa shiga cikin abubuwan da babu ruwanku. Kun mai da ɗalibai sun zama mashirmanta, kullum so suke kawai sai an zagi wani, an ce wani bai yi kaza ba, bai iya kaza. Aikin kenan. Wannan shine Allah ya halicci mutane kan shi. Ji fa sahabi ne fa ya zo tambayi annabi a mai bayanin sharri don ya tsere, don kan sharrin ya cin mashi. Amma annabi ya ce bar wannan, tambayi alheri. Allah ya tsare mana imaninmu. Qawluhu an sharri ya ce li annahu min jumlatil umur allati tasu'ul mu'min, saboda ai sharri na daga cikin al'amarin da ke bakanta mumini idza zaharat lahu, muddin abin ya bayyana, fatafaqqadahu shay'an min al-iqbali an al-khairi. Kun gane, in sharri ya ma mumini yawa, to sai a nemi muminin a rasa, sai ya kasa fuskantar alheri kwata-kwata. To gaya man sharrin dan in guje mai, dan kar ya zame man waigi akan ayyukan alkhairi. Wa qad yasu'u dhannuhu bi rabbih, in sharri ya zo sai ka ga mutum ya koma yana munana zato ga ubangijin shi. Lidhalika nahallahu subhanahu ibadahu an yas'alu amma khafiya anhum. Wannan ne ya sa ma Allah ya hana mumine tambayan abin da ya ɓoye gare su min al'umuri. Dan Allah kallo wannan, duk abin da baka sani ba ko kar ka je ka nemo wasu ku zo ku mana bayanin su wani. Wannan yana jahilcin ku a fili, yana ba ku san rayuwa ba, kuma addinin da ilimin ma ba ku san shi ba. Duk abin da baka sani ba, ba ruwanka da shi kawai. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wai da Allah ya su wani suke ciki, Allah ya turo ka wakilin su ne? Allah ya baka aikin wakilci ne? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ana gane wannan? Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku riƙa tambayan kwalafice kan al'amuran da in an fayyace muku zai bata muku rai. Yanzu zo yana tambaya kan malamin nan, ƙarshen ta akwai abin da an gaya man zan ji zafi kuma zan ga zafi munin shi, in ga damuwa game da shi, kar in yi, Allah ya hana ni. Amma waɗanda ba su fahimci addini ba, wai ɗauka suke yi wai kawai tambaya ne kaɗai dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a. Waɗannan su ne al'ibratu bi khususus sabab la bi umumin labs, su ne fa 'yan wannan fa. To ai ayan ta sauka zamanin annabi ne ƙwarai ne, ba sahabbai sun zo suna tambayan aina abi ba, aina kaza ba, su wannan tambayoyin ba hana su ba. Ya daga cikin dalilin sauka wannan ayan, tambaya kan mutuncin mutane, tambaya kan abin da ya ɓoyi gare ka dangane da harkokin al'umma, wannan an hana ka. Amma bincike dangane da ka gano ilimin addini da dokokin musulunci, wannan wajibi ne a yi. Ana bayyana maka wani abin su ya ɓata maka rai. An fahimci wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sai ce wa saluni, ku roƙe, ku tambaye ni an alkhairi, dangane da alheri, li'annahu nabiyyur rahama, saboda annabi annabin rahama ne, wal huda kuma annabin shiriya, wal khair kuma annabin alkhairi ne. Yajibu an yakuna mubashiran li ummatihi ala dawam. Shi kullum annabi so yake yi bishara ga al'umma. A hadisi ya ce haka nake son in riƙa fitowa cikin ku da sakakkiyar zuciya. Amma zo an ce mai wane kaza, wane kaza, wane kaza, sai ya fito yana ɓata rai game da musulmi. Haka ji musulmi yana cewa wai shi in yana ƙin musulmi, wai ko bai gaya mai ba sai an gani a idin shi. Wannan wani irin mugun ɗabi'a ne, wannan khawarijanci ne. Khawarij ne kullum abin da suke nema shine sharrin mutane. Su kuma sai da suka tsarkake kansa tsaf, sai suka mai da duk wani wanda ba yana tafiya ne a bisa layin da suka ja mai ba, to mummuna ne wannan, ba mutumin kirki ba ne, yana da sharri, Yana da kaza. Wai dan me da muke faɗin khawarij ɗin nan ba za a je a bincike menene ɗabi'u, menene mu'amala, me aƙida, me ibada, me kaza na khawarij ɗin nan a san su ba? Jama'a mun gane? Kawai sai dai a je a karatu. To ko ma za a je a yin ba za a iya ba, saboda ba karanta usul na ƙa'id ba. Abinda malamai ne suka fassara da larabcin su ga mai sauƙi shine a karanta, amma har yau usul ɗin ba a san shi ba. Ya saka karkasu, ya abubuwan su yake, ya kaza ya kaza. Ana fara karantawa cin da kalmomi ne mu'akkat, kuma ba wa larabci ne zaka je karanta ba, suna da nasu kamus ɗin. Malamai ne za su karantar da kai, za ka fahimci waɗannan abubuwan. Yanzu aka ce maka manzilatun baina manzilataini, za ka je ka duba mu'jamul Wasit ne ko lisan al-arab, nan ne zai gaya maka wannan. To cin da ba a san wannan ba, kuma ba a san mustalahu tarikh ba, to duk waɗannan abubuwa na ƙazanta wajibi ne kaga mutane suna yin shi, kuma da sunan malanta, kuma da sunan addini, kuma a makale da sunan wasu masu daraja da mutunci a duniyan ilimi, kuma a ce wai za a yi promotin wannan khawarijancin da wannan. Na rantse ba zai yiwu ba, sai mun mutu kuwa. An gane wannan da kyau? Kuma ko mun mutu Allah zai tada wasu don ya ishi laha aljahabiza. Bayan da za a yi wannan ɓannan ya abu bari, wallahi komi za mu iya yi don sai mun daƙile ta. Jama'ar annabi, wajibi ne kare mutuncin musulmi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala yake cewa musayyiran laha fi kullil ahwal. Annabi ya zo da addini ne wanda yake sauwaƙa ma al'umma ko da ko ina, la yazharu laha ma yasu'uha. Duk abin da zai ɓata ma al'umman ya bakanta ya sa cikin matsala, annabi yana tare musu. Wa yukaddiru alaiha, kuma annabi duk abin da zai zama ma al'umma tasgaro da cikas cikin rayuwa da addini, to yana tare masu, illa ma la budda minhu, sai abin da ya zama ba makawa. Ba ga Dajjal ba, annabi ya ce in ya khuruju wa ana fikum fa ana hajijuhu dunakum. In Dajjal ya bayyana ina nan, ku sha kurumunku, ni zan ɓaran maku da shi. In ma ban nan ya zo, Allah zai kare man ku. Ya ce in mutum ana bin shi bashi, ina nan, a zo in biya. Haka duk wani alheri sai ga manzo Allah yana ma al'umma. Amma wake ka samu dama, banda sharri ba abin da yake ƙoƙarin haifarwa zuwa ga al'umma. Ba ma sharrin da ya fi kowanne muni, mutum ya assasa abu, kana rayuwa da kai da iyalanka da iyayenka da 'yan uwanka hani'an mari'a, amma iyalan shi na cikin kunci. Zan maku tafsirin wannan. Suna cikin bala'i, ana yaɗa mugun magana a kansu, ana cin mutuncinsu, sun zama bayi. Kai, wannan abun ba zai yiwu ba, billahi lazi. Wannan abin in aka bar shi ya ci gaba, wallahi kwaran kwatsa sai ta sauka a garin nan, dan Allah sai ya raga-raga da ku. Wannan ba zai yiwu ba, billahi al'azim. Ku ji wannan rantsuwa nake yi, gaira zai masnawiyatin, ko to gaciya ba zan yi ba. Wallahi dole wannan abin ya tsaya, dole ya tsaya. Kun gano wannan? Allah ma ya riga ya sha wallahi. Ya ba ku ji Ibnu Taymiyya ba? Ai sha Allahu tuni, kawai lokaci ne, kuma lokacin yayi. Dama wata 'yan wuriya ne muke jira mu tsallaka, kuma mun tsallaka ta. Ba zai yiwu ba wannan abun wallahi, saboda wannan annabin mu nabiyyun rahama ne, kuma abin da aka karantar da mu wannan rahamar, ba zai yi mu bar wannan abin ya ci gaba da wannan zaluncin da wannan ƙin Allah da wannan yaudara da cin amanan ba. Na rantse da Allah muna raye, wannan abin muka bari sai Allah ya maganinmu, kuma ba za mu yi dai maganinmu ba. Kun gano wannan da kyau ku? Za mu tsaye sai mun fayyace muku kowa, mun yi tallan komi, kowa ya ji. Sannan na rantse da Allah za mu dara, ba za mu bari ba. Kar wani ma ya tunanin mun bari wannan addinin kenan. Kai, billahi azim, na rantse da Allah wannan yaudaran ta kai muni. Ko a duniyan Fir'auna ka wannan yaudaran, sai kujeran Fir'auna ta yi motsi. Amma bayani na tafi. Mala ya ce mimma ta da ulhaja ila bayanihi ala wajihil inzar. Kun ji ko? Ba komai yake bayyana wa mutane a kowane lokaci ba, ana bayyanawa ne a bisa wajihil inzar wata hadir da tsawatarwa, Wata asiyar watanfir, ɗan kauciya, ɗan tsahirta, amma a buɗe sharri ga al'umma. Billahi azim, salaf ba sa haka. Wane ne jagoran salaf? Ba manzo Allah ba? Mala ce fa kaifa huwa alladhi yaqulu li Abi Musa wa Mu'az lama ba'asahuma ila al-Yaman: bashira wala tunaffira, yassira wala tu'assira. Rayuwa ta zama da matsala, duk wanda yake tare da ku yana ɗarɗar, yana tsorace. Mun gano wannan? Kowa na tsoro, ya ga gaskiya ba zai iya bi ba, don kai ai mai sharri, don kana ci a buge shi, don yanci ya kusa. Kowa ya kwantar da hankalin shi. Ai na rantse da Allah, cin da Allah ya kawo canji a Najeriya, ko ina ma sai an yi shi, a ko ina sai an yi. Ba zai yi wannan zaluncin ya ci gaba ba. Kun gano wannan? Kuma na rantse da Allah, ba wanda ya sai gaya mana mu bari. Mu ma mun ɗauki wannan. An gano wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ya ƙulu ha salasan, so uku annabi ya faɗi wancan. An gane? Don jin kunni. Sai ke cewa ya ƙulu laha wa khairul khairi, ya ce alherin da ya fi komi zama alheri. Inna ma kanu sharru sharri wa khairul khairi. Malamai sun zama sharrin da ya fi kowane sharri sharri, sun zama alherin da ya fi kowane alheri alkhairi, li'annahum sababu salahul alam. Saboda malamai su ne dalilin gyaruwan duniya. Suna lalacewa, tsiya ya faru. Duk wannan abin da ke faruwa a duniya, malamai suka yi shi. Na sha faɗa, billahi ladi sai an kalli ma'aikatan malanta a ƙasan nan. Duk wannan abin da janar ke cewa zai yi ko, billahi azim, in bai waiwayi malamai ba, aikin banza yake yi. Haka sosai kuwa. Duk wannan corruption din da ake, akwai hannun malamai a ciki yayi. Duk wannan fashe-fashen bama-baman, su wane ne suka yi shi wai? Ba sunan Allah ke karantawa ba? A ja aya, a ja hadisi. Ko ga malami a YouTube yana cewa ga aya karara, Allah ce hatta iza askhantumuhum, a zubar da jini, a jika kasa da jini, aya karara. An gano wannan? Wannan ɗan kasuwa ne ya ja, ɗan boko ne ya ja, ɗan ƙwadugo ne ya ja, wane ne? Muna malam ne ya ja. Kuma wasu sun yi malam da shi, shi za su ke waɗannan abubuwan ai. To wallahi in ba a kalli wannan ba ko, to Allah kaɗai ya san abin da zai bayyana gaba. To malam, wannan abin da kuke faɗi ba kwa zaton ba gaskiya ba ne? Dole ne a faɗa, don waɗannan muku-muku da nuku-nuku da ake ko kai ko ba mu faɗi ba ko tana nan za ta faru. Don akwai abin da muka sani, waɗanda suke wannan hayaniyan ma ba san menene ke ƙasa ba. Bayan wannan abin da aka ce za a yi zuwa Disamba an gama, ai akwai operation shara. Ka san me ake nufi da operation shara? Wannan ya rage naku. Mun gano wannan da kyau. In ma kayanka na warwatse, ka fara tattara su. To shine sai yake cewa wa ilaihim tantahi umurud dini wa duniya. Duk wani abin da kaga ya gyaru na addini, malamai ne suka so ya gyaru. In kaga hayaniya, malamai ne suka sa shi. Mun gano wannan? Sai ka ji wallahi yaran nan sun bi ƙarfin mu. Ƙarya kuke, mun ba sani. Kun gano wannan da kyau ku? Kawai muna da target ne. Ka san mutum yana da hankali, akwai abin da yake tsarawa. In ka kalli sulhun Hudaybiya da annabi yayi, ai akwai abubuwan da yake son ya cimma ne. Mu mun fahimci menene Albani ya karantar da mu na fiqh sira. In kana da abubuwa guda 20 za ka yi ko, kar ka yi dake musu cin kwan makamniya, bai sa a hankali. Sannan ka tsaya ka yi nazarin wai suwaye tsageran, kuma ka yi nazarin yadda aka yi musu ki faɗe kwala ba za su ƙara miƙewa ba, kuma ta yadda ba wanda zai ce kayi kaza, kisan mummuke kenan. Kun gano wannan da kyau ku? Haka ake yi. Amma malam, ya kamata a ce zuwa yanzu kun yi kaza. Ai mu ba mawakata ba ne, muna da abin da muke yi, daɗewa abota yanci. To duk wani iskanci da kaga wani matashi na yi ko, malaman suka sa shi.
Mala ya ce wa bihimul hillu wal aqd, in kaga an kulla an kwance su ne. Walizalika fassara ba'dul ulama qawluhu ta'ala, da wannan ne wasu daga cikin malamai suka fassara ayan da Allah ya ce wa Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Malai ce bi annahumul ulama, malamai ake nufi, li annahum idza fasadu fasada nasu kulluhum, dan malamai suna lalacewa mutane sun ɓaci duka. Wa idza salahu salahan nasu kulluhum, suna gyaruwa mutane sun gyaru duka. Wallahu a'lam, Allah madaukin sarki shine mafi sani. Ban gano wannan da kyau ku? To mala ya kawo su ruwayoyi wanda ba su tabbata ba. Ƙarshe dai wannan ruwaya hasana ce a bisa asari, ba a bisa hadisi daga annabi ba. Mala ya ce akhbarana Sa'id ibn Amirin akhbarana bihi Humayd ibn al-Aswad an Isa qala sami'tu ash-Sha'bi yaqulu إنما كان يطلب هذا العلم من اجتمعت فيه خصلتان. Kun ga wannan ilimin ba wanda zai je ya neme shi kuma ya amfanar da shi sai fa wanda ya haɗa ɗabi'un nan guda biyu. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya haɗa ɗabi'u biyu to ilimi zai samu kuma zai tabbata a kan shi. Al'aƙalu, hankali, sai ce me? Wan nusuk, da kuma ibada. Kaga mutum ya ce mu mahaukata ne, kallon mu nan mu ba mu da mutunci, a to ba ka sami ilimi a wajen ba. An gano wannan da kyau ku? A ba za ka sami ilimi ba. Ko kuma ga mutum bai damu da ibada ba sam, kai da ganin shi ba ma suran ibada ta da shi kwata-kwata. To sai wanda ya haɗa al'aqal wan nusuk. Fa in kana nasikan, in mutum ya zama mai ibada ne, walam yakun aqilan, bai da saiti, qala haza amrun la yanaluhu illa al-uqala. To sai a ce kaga wannan ilimin da yake cewa kuna karewa kuna nema, ba wanda zai same shi ya zama da gaske sai mahankaltan bayi. Falam yatlubuhu, za ga bai ma damu da ilimin ba, shi da dan abin da zai zuba aljuhun shi shi ya dame shi. Mun gano wannan da kyau ko? Yan business ne su. Wa in kana aqilan, in ko mai hankali ne, walam yakun nasikan, ba ibada ya dame su ba, shine bin Allah, abin da ka samu kai ƙoƙari kake ka zuba shi wajen bin Allah ma. Amma su ko abin da suka samu so suke su mai da su nasu, a mutu a bar ma yan dugi-dugi su gada. Kun gano wannan da kyau ku? Qala ya ce haza amrun la yanaluhu illa nusak. Sai ce to ai wannan ba su bautan Allah su ne waɗanda suke samun ilimi. Falam yatlibuhu, ba kama kama hanyar nema ba. Faqala Sha'abi wa qada rahibtu an yakuna yatlubuhu al-yawma man laysa fihi wahidun minhuma. Yace tsoron da nake ji yau ma waɗanda ke neman ilimi ba su da hankalin, ba su da ibadan, ba lasin, ba inshora, ga motan nan ta ƙwaci. Kun gano wannan da kyau ko? To kawai sai dai a ce Allahumma sallim, Allahumma sallim. Kila tafasa ne zai mata waigi. Kuna gane wannan da kyau ko? To ta ƙwace. An gane wannan? Yanzu misali mala al-malik, motar nan da ta ƙwace, akwai abin da ya iya mata waigi? Ba sai ta zo ta bigi wannan bishiyan ba? To akwai wanda zai tari gaban da ta riga ta ƙwace? Ai barinta za a yi kawai, ba clutch, ba birki, ba stiyarin da zai tsaye ta. Barinta za ka yi sai ta kai geji, sai da tsaya da kan da zai ka riƙa tambayin me labari. Kai, la aqala wala nusak, ba hankali kuma ba ibada. Jama'a, wannan abin ke faruwa yanzu ko ba shi ba ne? Wai normal karatu, common karatu, wace mutane ba san shi ba, idan su ya rufe sun kosa su kai wani waje. Bar dai mala ya sha sharhi, mu ko mu sha bayani. Ya ce Humaid bin al-Aswad, mala ya ce Abul Aswad al-Karabisi, wasaqahu Abu Hatim wa qala al-Qawariri kana saduqan wa hadisuhu an al-jama'a suwal Muslim. Duk malamai sun rawaito hadisin banda Muslim. Ya ce an Isa, ya ce huwa ibn Abi Isa al-Hayyat sahibu Sha'abi, mutumin Sha'abi ne, ahadul du'afa.
Amma kuma ɗaya daga cikin masu rauni ne. Sha'abi mutumin kirki, amma abokin shi mai rauni kuma ko ɗalibin shi. Ya ce walam yakun aqilan. Qala, ya ce kaza fi riwayatul musannif kaza kaza. Mala ya kawo ruwayan har zuwa inda yake cewa annal qa'il huwa ahlul ilmi ala jihati al-istifham al-inkari lafz kaza kaza. Malam bayan da ya gama kawo waɗannan bayanai, sai takhrijin hadisin ya tabbatar da cewa marwacin hadisin mutum ne mai rauni, sai dai in ka kalli abin da hadisin ya karantar lahu ma'anan, ba shi ne abin da mutane suke a kan shi ba. Kalli mutum ƙiri-ƙiri kamar mai hankali yana karatu, amma ba aiki da abin da yake faɗi. Mun gano wannan? Ko ga mutum gwanin aiki ne, amma ko bai da hankali, ana gaya mai maganan bai ma ganewa. Magana ga ta ana yin ta ƙarara ta fito fili, waye ma kasa fahimta. Kaga nasiki ne amma laysa bi aqil, shi kuma aqilin sai zama laysa bi nasik. Haka Shabi ya ce ina tsoron kuma kada zama ƙarshe ma masu koyon ilimin duk su zama haka. Allah shi kyauta. Malai ce akhbarana Abu Asimin qala za'ama li Sufyan qala kana ar-rajulu la yatlubu al-ilma hatta yata'abbada qabla zalika 40 sana. To an kawo, an zo wajen wannan hadisi, ya ce akhbarana Abu Asim. Abu Asim ne ya karantar da mu, huwan Nabil wasmuhu Dhahak bin Makhlad, ahadul a'immatul asbat, ɗaya daga cikin manyan limamai ne. Malaye bayanin shi a baya. Sufyan Sauri shi ma an yi bayanin shi a baya. Ya ce za'ama li Sufyan, za'ama ya ce ai Sufyan ya gaya man, ya ce me kanar rajulu la yatlubul ilma, mutum ba zai zama malami gamsashe da ma har za a je wajen shi neman ilimi ba, har a gane shi ɗin yana da ilimin da zai ba mutane, hatta ya ta'abbada qabla zalika 40 sana, har sai ya bauta ma Allah na shekara 40. Me yake nufi? Me yake nufi? Bari mu ji mai sharhi me zai fassara. Qawluhu za'ama li Sufyan, taqaddama al-kalam ala ma'ana za'ama wa mata tastakhdima fi kitab fada'il an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, ka'annahu aniya anna qawla Sufyan hadha fihi nazar, idza kayfa yata'abbadu ar-rajul 40 sana bighairi ilmin. Iz ya ce to dan me za a ce mutum ya bauta ma Allah shekara 40 babu ilimi? Me yake nufi? Allahumma illa an yakuna arada, sai dai mai yiwa maganin Sufiyan yana nufin annahu la yasduru lil ilmi, ilimi mai.